Assalamu alaikum masu kallon mu da sauran barkamu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen mu na Learning English, wato koyar da Turanci a cikin harshen Hausa. Inda a darasin mu da ya wuce mun tsaya ne a na 12, inda wannan zai zama na 13 kenan. Inda har yanzu muna cikin ta ya za a yi ka iya pronunciation ɗin word, ta ya za a yi ka bambance, ya za ka mixing ɗin three letter word, wato ka haɗa kalmomi guda uku. Inda in ba za ku manta ba, wannan littafin shine littafin Queen Primer, inda a wancan darasin namu da ya wuce mun tsaya a nan inda muka ce O, in za ka rubuta dog da hog da log, you must using with O when you want to tell the people or you want to show the someone actually what you want to tell. Ma'ana, in kana so ka rubuta O, in kana so ka rubuta kalma mai wanda sound ɗinta zai bada kamar top, hop ko kuma pop, to kana da buƙatar ka sa O. O kuma kowa ya san kamar wannan ne, vowel, wasali. While the remaining word in top, T and P, all of them are consonant ne, ma'ana baƙaƙe. To inda insha Allahu za mu tashi akan darasi na 13, inda za mu yi amfani da waɗannan kalmomin off, cup, pop, sup and jug, also pump, rock and jump. Example number one, wato misali na farko: this is the cup. Yeah, which what we have been using here is this cup. Mun ba da ma'ana wadda ake buƙata. Wannan kofi ne. Let the pup sup from this cup. Shi ma mun ya ba da ma'anar da ake da buƙata. Let the pup from this cup. Aka ce ku bar ɗan kwikwiyon domin ya je ga kofin, ko kuma ya ɗauko, ko kuma ya ci abin da yake a cikin kofin nan. Ce the cup is at the pump. Kofin yana wajen famfon. The cup is at the pump. In kuka lura, duk kalmomin da aka yi amfani da su su ne a cikin nan. Jump, pump, also sup and cup. And this another example. This is pup. Wannan shine pup. The pup can run and jump. Aka ce shi wannan ɗan kwikwiyon zai iya yin gudu kuma ya tsalle. It can sup from the cup. Sannan kuma zai iya supping ɗin kofin ɗin, kuma zai iya zuwa inda kofin yake. Sai misali na uku. This is the jug on the rock. Wannan shine kofin jug. In aka ce irin wani kofi ne wanda ake amfani da shi wajen zuba shayi, kamar wannan jug ɗin babban kofi ne mai mariƙi, shine jug ɗin. This is the jug in the rock. Sai aka ce the jug fell into the well. Shi kuma kofin nan ya faɗa ko kuma ya kuɓuce ya faɗa cikin rijiya. Aka ce Ben got up. Shi kuma Ben ya je gaba ko kuma ya tashi zuwa gaba. Ben got it up. Ben ya samar da shi zuwa gaba. Ben got it up. Har ila yau abin da muke so mu nuna muku cewa shine ya za ka pronunciation ɗin wani. Aka ce pronunciation ɗin faɗar kalmar a bakinka. If you know it ko if you know how to write, in ka santa ko kuma ta ya za ka faɗe ta, to ya za ka yi. Nan kun ga misali ka ce Ben got it up. Bari mu ƙara karanta. This is the cup. Let the pup sup from this cup. The cup is at pump. Sai wannan, this is pup. The pup can run and jump. It can sup from the cups. Sai na uku, this is jug on the rock.
The jug fell into the well. Ben got it up. Wannan kenan. Sai mu tafi misali na gaba, inda za mu yi misali akan sun. If you want to write sun, ko kuma idan za ka faɗi kalmar sun, kana da buƙatar UN and SUN. Ya ake amfani da kalmar U ko kuma a wane waje ne? Ka ce misali number one, U is in sun. Kalmar U tana cikin sun da kuma run, da kuma cikin run and gun, da kuma kalmar gun ta bindiga, in fun, fun da kuma abin dariya, and bun and sun in gun. Sai na biyu, U is in top and rope and cup, in up and cup and soap. U akwai ta a cikin top, misali kamar haka, sannan akwai ta a cikin rope da kuma cup, sannan akwai ta a cikin up and cup and also pop and soap. Sai na uku, U akwai ta a cikin jug and rope and mug and in, kuma sannan tana nan a cikin dog and hug and tug and fog. Sannan akwai ta a cikin na huɗu, coat and not and hot and boat. Bot, wannan ba boot ba, bot, kamar boot, kamar ta amma, and root and just and shoot. And also we use U in boat and coat and moat, in pump and jump and dump and pump. And also number six, U is in most, akwai ta a cikin most and dust and just, in dog and sock and also truck and lock. To wannan kenan typical example da yake a cikin wannan kalmomin guda uku sun, duka mun kawo misalin su, muka ce sun and run, also gone, in pun and bone and sun and also gone. Sai number two muka ƙara cewa U is in top and rope and cup, in off and also in cup and fop and soap. Sai na uku, it is in jug and rope and mug, in dog and hug and tug and fog. It also U, it is in coat and not and hood and in boat and root and jute and shoot. And it is in boat and could and mood, in pump and jump and lump and pump. And it is also number six, U is in must and dust and just, in dog. Duka dai akwai ta a cikin dog, wannan example dog and sock and truck and lock. And this is the italic example, sun, run, gone. To wannan kenan na daga cikin kashi na 13, inda wannan bidiyon shine ya muku misalin waɗannan kalmomin ta ya za a yi ku faɗe su, misali kamar su irin wannan cup ɗin nan, up, cup, pop, soap, jug, rock, pump and jump. Ta ya za a yi ma kalmar su? Gashi nan duk muka faffaɗa muku ɗaya bayan ɗaya. In kuka bi za ku karanta insha Allahu. Inda wani mai tambaya zai iya yi mana.
Ko ƙarin bayani ko kuma yana son ya ƙulla wata alaƙa da mu, za ka iya yi mana magana ta inbox, inda insha Allahu ƙofa a buɗe take ko da yaushe, ko kuma ka kira lambar mu ma kai tsaye domin mun ɗaga maka kiran naka. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Muna godiya sosai.